Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 10. A ƙarshen kashi na 9 mun tsaya ne a inda ƙannen Haruna suka shiga ɗakin Amina suka ci abinci da ta dafa, suke ba ta labarin yadda ƙawayen amarya suka hana su Gwaggo Dudu abincin ɓarna da suka yi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A al'ada kwanaki 3 ko sati ɗaya ake yi ana tuwon ɓarna. Su Rabi'a kwanaki 3 kacal suka yi, suka wanke tukwane suka kife. Sau biyu aka zuba wa su Gwaggo abinci a wata 'yar langa. Suka saka a faranti aka karkasa, kowa ya ɗauki rabonsa kamar mayunwata. Ni dama ba a saka ni cikin lissafi ba, ko an bani ma zan ce alhamdulillahi. Daga nan kowa ya shiga hidimarsa. Sai masu zuwa ganin ɗakin amarya ke zarya. Yau amarya ta cika kwanaki 7 cir a gidan ango. A cikin 'yan kwanakin nan na gama karantar halayenta tsaf. Akwai ƙarancin tarbiyya a tare da ita. Ta shigo gidan da zafin kai, don haka na kama kaina na ja girmana. Idan mun haɗu da safe za mu gaisa. Daga nan kowacce ta kama gabanta. Na lura da su Gwaggo ana ta ɗokin amarya, sai ji da ita ake yi. Su Jummai suna ta janta a jikinsu amma ba ta kula kowannensu. Ni kuwa na koma gefe ina shan kallo. A ranar ce kuma na idar da sallar azahar ina rungume da Ummi ina karanta wani littafi na Hausa na Anti Saliha mai suna Haihuwa Kyautar Allah da Humaira ta kawo min. Na sha'afa na nutsa ina jin daɗin labarin Dubu da mahaifinta ya mata aure kusan irin nawa. Na ja numfashi na tambayi kaina, shin me iyaye ke amfana da shi ne idan sun yi wa 'ya'yansu auren dole? Me auren dole yake haifarwa bayan baƙin ciki da inda na sani? Ƙalilan ne ake samun auren dole da aka yi aka samu ya yi ƙarko. Inuwar mutum na gani a kaina, na yi nazarin ɗagowa muka haɗa ido da mijin da rabona da in sa shi a ƙwayar idona mun fi sati guda, kuma gida ɗaya muke kwana mu tashi. Ya tsaya har kusan minti 2 bai ce min komai ba, ni ma ban ce mishi ba. Sai da ya bushi iska ya ce, halan ba ki ga mutum gabanki ne ba. Na ɗaga wuya ina kallon ƙofar ɗakin na girgiza kai, in dai mutum ne ban ga kowa ba. Ni ɗin ba mutum ba ne kenan? Na yi shiru na daƙiƙa guda kafin in amsa. Ina tantama tare da tuhumar hakan. Ya zuba ledojin da ya shigo da su a gabana. Ga cefane nan ina son ki yi min irin tuwon nan da kika saba, miyar sure, don abokaina za su taho. Idan kin yi, ki amso kular Rabi'a ki zuba mata. A hankali na rufe littafin na miƙe don kar in tashi Ummi, na shimfiɗe ta bisa katifa. Na mai da hankali na gare shi, na nuna cefanen na ce, ka ga ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce kai ɗin ba mutum ba ne. Yau ka tuna ka ajiye wata da Allah ya ɗora maka hakkinta, kula da ci da sha, sutura, lafiya da bata muhalli mai kyau. Yau ka san ina da amfani gare ka. Shin ka ma tuna cewa Allah ya azurta ka da ɗiyar da bai wadata ta da lafiya ba? Kuma ya wajabta maka nema mata lafiyar? Idan baka leƙo da ni ba, ya dace ka leƙo domin ɗiyarka ka ji yadda lafiyarta yake. Ya isa hakan nan, ba surutan banza na zo ji ba. Idan na matsi in saurari tarihi, da sai in kunna rediyo. Kin ga kwanakin nan da ban sa ki a idona ba, na ji sakat kunnuwana sun huta da ƙorafi. Me yasa baka ƙaurace mana har ƙasa ta naɗe ba? Ni ɗin wani amfani gare ni da zaka biyo ni? Oho, sai yanzu na fahimci kishi ne ke ta nukurkusarki. Ashe kina shirin kashe kanki. Hasashensa ya sa ni dariya na kalle sa da kyau na ce, Ayya Haruna, ka dubi kanka da kyau ka gani. Ka yi kama da irin mazan da mata kan kashe kansu a dalilin kishinsu. Idan baka sani ba, daga yau ka sani, wallahi ni Aminatu bana kishinka. Kana son sanin dalilina? Na farko zuciyar Aminatu bata taɓa yin na'am da kai a matsayin masoyinta ba, illa ina zaune da kai ne bisa biyayyar iyaye. Ina kyautata maka bisa bin umarnin mahaliccina. Ƙwarai ba ƙarya idan na ce maka zuciyata ta rinka kwaɗayin samun kyautatawarka gare ni wanda zai haifar da ƙauna, sabili da ita zuciya a kullum tana so da ƙaunar mai kyautata mata ne. Haruna, baka taɓa kyautata min haka ba, baka taɓa ganin ƙimata ba, balle ka mutunta ni. Kana ɗaya daga cikin mazajen da basu san darajar mace ba. Ka ɗauka cewa idan ka auri mace ba ta da wani girma a fuskarka, ba ta da wani martaba? Iyaka ka biya buƙatunka, ta yi maka abinci, ta yi ciki, ta haihu, ta reni 'ya'yan da su kansu baka kula da su ba.
Mace ba ta da matsayi, ba ta da ‘yanci a naka tunanin, to namiji irinka ne zan ɓata lokacina ina kishinsa. Ka dai canza tunani. Idanuna sun rufe, ban san lokacin da ya zaune bakin gadon ƙasan kakarsa ba, da alama kalamaina sun dafa shi. Ya ɗauki lokaci mai tsawo bai mayar min da martani ba, saɓanin yadda yake yi ko ma ya ce zai mari bakina. Yau kamar an ɗaɗɗaura harshensa. Zuwa can ya gyaɗa kai. Ba wai cikin waɗanda suka zo taron bikin nan akwai waɗanda suka zuga ki, shi ne kika samu ƙwarin gwiwar tsatsaga min rashin kunya ko? Amma zan ɗauki mataki. Yanzu za ki yi abin da na ce ko sai rayuka sun ɓaci tukunna? Na ce, rashin biyayya ba tarbiyyar da aka yi min ba ne. Kai shaida ne kan haka. Zan yi girki yadda ka umarce ni, amma kar ka yi tunanin hakan na nufin ka shigo ɗakin jinkan da ka ƙyamaci kwana cikinsa ne tun da ka kore ni. Ka je ka ci gaba da kwana inda kake yi. Ya miƙe cikin sanyin gwiwa. Na ga yadda za a yi ki kafa min doka ni da gidan ubana. Na tuntsire da dariya. Allah ya sa kowa yana da gidan uba. Malam, sai an jima, bari in je in yi abin da ka umarce ni tunda ina kwaɗayin ladan biyayyar aure. Namiji ma sai a bar shi, da gaske Haruna yake yi da furta nan ɗakin jinkan zai kwana. Namiji ma sai a bar shi, da gaske Haruna yake yi da furta nan ɗakin jinkan zai kwana. Na faɗi hakan yayin da na gyara kwanciya bisa gadon ƙasa na ƙanƙame Ummi da ta daɗe da yin bacci. Ƙarar bugun ƙofa da hargowar da yake yi ya ƙara tabbatar min da hasashe na. Gudun kai ya tayar da mutanen gida ya sa na miƙe dole na je na zara sakatar gambun. Bai jira na gama buɗewa ba ya ingiza ni cikin ɗakin ya maida ƙofar ya danne yana sauke numfashi. Sai da kika gama tijara na a idon duniya duk maƙwabta na jina sannan ne kika ga damar bani izinin shigowa ɗakin ki. Wai Amina, me yake yawo bisa kanki ne kwanan nan? Na je na zauna bakin gado na amsa, iskokan nan da kuke kira mun su ke sanya ni wannan aikin. Yanzu dai ina sauraron ka, da wacce ka zo? Shi ma ya zauna kusa da ni ya riƙe haɓa cike da mamaki. Ba ni da damar shigowa nan inda kike? Na share shi ban ce komai ba. Ya fito da tocila ya haska Ummi sai na ji ya rabka salatinsa da baya kaiwa ƙarshe. Gabana ya yanke ya faɗi, a firgice na juya gare ta na ga tana numfashi a hankali. Na saki ajiyar zuciya na ce, kai wallahi har ka firgita ni. Wannan rama na Ummi, anya aljanun nan ba tsotse mata jinin jikinta suke yi ba? Kin ga yadda kanta ya ƙara girma kuwa? Wajibi ne gobe mu koma da ita wajen malam. Na kalle sa ban tanka ba, ya dallo min hasken tocilan a fuska. Na ga kin turɓuna fuska kin ƙyale, gardama za ki ƙara yi min? Na ja numfashi. Har gobe, jibi, gata da citta ina nan kan bakana ban canza ra'ayina kan zuwa wajen wannan bokan ba. Faƙat, ki yi zamanki ni da Gwaggo mu je mu kai ta ya ganta. In canza magani zai yi to, don waɗannan iskokin nata kam sai an yi kare jini biri jini ga dukkan alamu. Naka ake ji, na riga na gama magana, yadda ba zan taka gidan boka ba, ‘yata ma ba za ka kai min ita ba. Ya ajiye tocilan ya gyara zama. Shin iko za ki yi min da ita ko ke kaɗai kika haife ta? Kai ne ubanta ba canji. Inda aka samu akasin kawai bambancin ra'ayi kan nema mata lafiyarta. Haruna ya sake muskutawa alamun tsiya na cinsa. Sai dai kamar da safe ya kasa yin masifar yadda ya saba. Al'ajabi ya cika ni amma na danganta hakan da yawaita addu'a da nake yi dare da rana. Alhamdulillahi, Ubangijina mai jin roƙon bayinsa ne har kullum. Ɗazun nan kika gama ƙorafin na yi biris da al'amarin ‘yata, yanzu kin kawo tsatstsauran ra'ayinki ta ‘yar izala kin ce ba za a kai ta wurin magani ba, ya kike so a yi? Ba ɓata lokaci na amsa, ka roƙi Baba ya bani damar kai ta asibiti shine buƙatata. To kuwa ƙaryarki ta sha ƙarya, sai dai ki bar zancen kowanne magani ki ci gaba da kallon ta haka. Don kin riga kin san al'adar gidanmu, Baba ya ce ba shi babu alaƙa da duk wata harka ta nasara. Kuma sai aka ce ita al'adar ba a iya canza ta bayan ga addini da ya dace ku riƙe shi kuke yi wa riƙon sakainar kashi? Na faɗi a fusace. Haruna ya ce, na lura fitina kike ji, ni kam na gaji bacci nake ji, gusa min in kwanta. Ga katifa can ka kwanta, wannan gadon ni da Ummi muka gaje shi. Bai Musa ba ya tashi ya kakkaɓe rigarsa ya je ya kwanta. To ba Amina kaɗai ba, har ni da nake bin labarinta. Na yi kakkaɓin Haruna, shin me ya hana shi bala'in da masifar da ya saba? Lallai Allah gatan bawa. Amina, addu'a ce ta dabaibaye shi kika fara samun salama.
Amarya Rabi'a ta fito tsakar gidan Baba Haladu misalin ƙarfe 12 rana bayan ta yi baccinta ta hantse. Ta ƙaraso dandalin mutanen gidan tana yamutsa fuska. Ta tsaya ƙerere gabansu ta ce, "Wai me yasa idan mutum na bacci sai ku dame shi da surutu?" Gwaggo Dudu ta ɗago a fusace. "Kai ku ji mun yarinya da sababi. Tun yaushe ya dace a ce kin tashi daga baccin ki zo ki fara aikin gida?" Rabi'a ta bi gindin murhunsu da ido, ta dawo kan turmin da suka gama dukan garin dawo. Ta ce, "Wane irin aiki kike nufi zan iya yi a wannan gidan naku cike da yara?" Ladi ta yi taraf. "Ai kin san da yawan yaran kika amince aka auro ki. Tunda kin shigo dole ki yi aikin da kowacce mu ke yi." Jummai ta ce, "Rabu da ita don Allah, inda ba a san usulin ungulu ba da sai ta ce daga ƙasar Masar take. Ina shiyar unguwarku Emiya Yahaya, ina Kalhu? Me za ki nuna mana da kika fito kina kallon mu kina yatsuna fuska tamkar kin ga tutu?" Rabi'a ta ɗaga musu hannu. "Ku kuma a su wane ne ɗan wake a hotel? Ina magana da tsohuwa ce, me na yi minin ƙasa Landan? Bayan ban sa da ku ba balle ku kwashe." Gwaggo Habi ta fito daga yauce riƙe da buta tana yamutsa fuska ta ce, "Shin me aka yi kuma?" Jummai ta caɓe, "Kin ganta nan ta zo babu gaisuwar safe sai rashin arziki." Gwaggo Habi ta zauna tare da riƙe cikinta tana faɗin, "Wash, ina jin dai ɗiɗɗira ke son kama ni. Ina yaron nan cika, ya tafi ya samo min ganyen gwaiba in saɓa in sha ko na ji dama. Ko kuma a ɗebo miki ganyen dalbejiya ba, ko ita ma tana magani." Gwaggo Habi ta ce, "Ai komai aka ce sha zan yi, in dai zan samu damar kartar da cikina ke yi min." Sannan Gwaggo na faɗi yayin da na ƙaraso inda suke. Ingayya, ina Ummi? Tana barci, na baro ta a ɗaki. Gwaggo Dudu ta kalle ni. "Hala ke baki faɗa wa kishiyar taki tsarin gidanmu ba. Ta yi kwanciyarta sai yanzu ta fito za ta yi wa mutane rashin kunya." Na yi ‘yar dariya. Ka ji Gwaggo da wani zance kuma. Haƙƙina ne in mata bayani ko haƙƙin mijinta? Kuma ai ko ke aikinki ne tunda ke ka jagorancin gidan. Gwaggo ta gyaɗa kai, "Ke kika san hakan Amina, ita waccan bata san hakan ba. Shi ne za ta yi tsaurin ido. To ai a hankali za ku lurar da ita ba da garaje ba. Kar ki kawo mana wani salo a nan. Ita ma ba mace ba ce, ko kuwa bata isa auren ba ne iyayenta suka kawo ta, Da za ta ce ba za ta iya aikin gidan yawa ba?" Kafin in yi magana Rabi'a ta kalle ni ta ce, "Don Allah su waye Ladi da Jummai ne? Meye matsalar su? Shin ko su ma matan Haruna ne?" Gwaggo Dudu ta buga ƙirji tana faɗin, "O'o, Shehu ka agaje mu da wannan matar." Su Jummai kuwa sai bala'i suke zubawa wai Rabi'a ta raina musu ƙura. Ana haka sai ga Haruna ya shigo, ya gama cirko-cirko ana cacar baki. Ya ƙaraso da hanzari yana tambayar, "Ke Amina, me ke faruwa?" Na kalle shi, ba ni da lokacinka, don haka ina da abin yi fiye da tsayawa jin shiriritarku. Ina gama magana na yi gaba na koma cikin ɗakina. Ina jin Gwaggo Dudu na yi masa bayani tana neman aibata Rabi'a. Yayin da su Ladi suka ce ta yi musu cin fuska, don haka tun wuri ya taka mata birki. Rabi'a ta kare kanta, shi kuma ya goyi bayan matarsa suka wuce ɗaki suka bar su Gwaggo da ƙunar zuciya. Wani irin kira na ji Baba Haladu na yi min cikin zafi. Fitowa ta daga ɗaki da hanzari har ina rabka tuntuɓe da dandamalin ƙofata. Na ƙarasa inda yake da sassarfa na ce, "Baba gani." Ya tsuke fuska ya ce, "Wace hujja gare ki da za a ce a kai yarinya wajen malam ki kawo min zancen nasara cikin gidana?" Na yi ajiyar zuciya na amsa, "Baba gani na yi ana ta amfani da maganin nan kusan watanni 4. A na biyar babu sauƙi, me zai hana mu canza?" "Ke dakata," ya daka min tsawa. "Wallahi ko Sani ya san aƙidata na ƙin jinin harkar asibiti, a haka ya ɗauko ki ya ba Haruna. Ke ‘yar tsirit ɗinki da ke ba ki isa ki shigo min da sabon al'amari ba. Yaushe aka haife ki? Maganar banza kawai." Idan Baba Haladu na bala'insa a tsakar gidan kowa shakka yake yi ya tanka don tsananin tsoro. Yau ma matan gidan na zazzaune yake zazzaga min masifa babu wacce ta ce ƙala. Sai ga Haruna ya shigo ya kalli mahaifin nasa ya ce, "Inda ka rabu da ita baba, na riga na yanke maganar. Ta rungumi Ummi ta yi ta kallo amma kar ta sake zargin na ƙi kula ‘yarta." Baba ya girgiza kai. "Eh to, tunda abin nata ya zama rainin wayo, zan tafi in faɗa wa Sani. Wataƙila ta ji maganarsa, shi da yake ubanta ne." To kai kuwa baba, tun wane zamani aka ajiye aƙida irin taka na rashin son zuwa asibiti?
Haka kawai mutum zai zauna cuta na cinsa sai lokaci ya ƙure? Baba ya juyo a fusace wajen Rabi'a da ta fito ta kuma tsoma bakinta cikin zancen. Ke ɗin waye baki umarnin sanya bakinki idan ina magana? Gidanku ba su koya miki tarbiyyar girmama na gaba da ke ba? Rabi'a ta tsaya babu alamun tsoro a tare da ita ta amsa, gaskiya ce na faɗi. Baba ya kalli Haruna ya dalla masa harara. Daman fitsararriya ce ka auro ban sani ba? Ina faɗi tana jero min amsa. Haruna ya matsa kusa da Rabi'a ya raɗa mata. Kin ga, ja bakinki ki yi shiru, me ya fito da ke daga cikin ɗaki? Ta yi tsalle waje, ta ce ban gane ba. An yi yamma da kare, har da fitowa tsakar gidan sai an ba kuma baki ana mushi shamaki ne da za a hana ni yin magana? Gwaggo Dudu ba baka sai kunne, balle su Ladi da kowa ta hankama baki tana kallon iko mai mana ruwa. Na yi tsam, na yi taku ɗaya biyu na isko Rabi'a inda ta ja tunga babu alamun karaya ko kaɗan. Na riƙe hannunta na ce, ya isa haka nan, zo ki wuce don Allah. Ta kalle ni cikin takaici, na katse mata kowanne irin ƙuduri da ta shirya zazzaga wa mutanen gidan. Ta yi kwata ta shige ɗaki. Haruna ya kalle ni cikin fushi yana nuna ni. Duk abin da ya faru laifin Amina ce. Ita ta nuna mata ta raina mutane, tunda ita ma ta kakkaɓe kunyar dan tana hulɗa da ƙadangarun bariki suna zuga ta. Baba ya gyaɗa kai. Yi shirinka ba sai ka ida jawabi ba, na lura da dan da awa ita in kafa doka cikin gidan nan ta karya. To yanzu Amina idanunta sun buɗe har gaddama take da ni, ni hala da aminin ubanta Sani. Amma zan yi maganin abin, zan ɗauki mataki, ki jira in je in dawo. Ya fita fu yana kakkaɓar riga da ya ɗebo ƙurar itacen da suka gama jerawa a waje. Na juya zan koma ɗaki, Gwaggo Dudu ta ce, yau kan Amina kin ɗauko ruwan dafa kanki. Jummai ta amsa, ta ɗauko ƙwai tara tsinana. Dai ma ga ƙaryar bariki yau. Gwaggo Habi kuwa ta fara lallashi na. Yanzu ke kin gwammace ki tasa yarinyar taki kina kallon ta cikin larura bayan ga inda aka fara magani? Na katse ta, don Allah Gwaggo a bar zancen nan. Ina mamakin ki Amina, wai me kike takama da shi ne kike nuna wa kowa bai isa ba? Sai abin da kika mula kika yi ra'ayi ne za a yi, tambayar da Ladi ta yi min kenan. Na amsa, wannan kaɗan kuka gani in dai zancen da zama irin ku ce. Da akwai sauran rina a kaba, suka kalli juna cikin rashin Na ɗauki taɓarya na ci gaba da dakan da nake yi. Washe gari tun ƙarfe 7 na safe, Baba Haladu ya iso ƙofar ɗakina yana ƙwala min kira. Ina Amina, fito ga Sani nan ya iso kan maganar mu ta jiya. Na fito ina sanya hijabi na, na durƙusa na gaisa da shi. Ya ce ba gaisuwarki nake buƙata ba, mu tafi ki yi wa Sani bayani da bakinki yadda kika yi min. Na wuce gaba yana biye da ni kamar wacce za a kai gidan yari saboda girman laifinta. Na wuce su Jummai da ke dakon aji yadda za a kwashe saboda tsegumi. Kowacce ta ajiye taɓaryar dakanta. Baba bai bari na tsaya gaishe su ba. Ya tasa ƙeyata gaba zuwa dab da shiga gidan inda aka shimfiɗa wa mahaifina tabarma. Gwaggo Dudu da Gwaggo Habi har da mijina duk suna zazzaune ana jira na. Ikon Allah na faɗi a zuci sai ka ce wacce ta yi gagarumin laifi aka kawo ta wajen alƙali ya yanke mata hukunci. Ina isa dab da su na zube a ƙasa na gaida mahaifina. Maimakon amsa ya matso nan kusa da ni ki maimaita abin da kika furta wa aminina. Kuma sirikinki jiya saboda kin fitsara ƙafafunki. Na sunkuyar da kai na ce baba ni fa ban san laifin da na yi ba. Oh, a gaban shi ma raina mana hankali zaki yi? Kana ji na ko Sani? Cewa ta yi faufau ba za a ɗauki ‘yarta ta maisuwa wajen malam amso magani ba. Ita dai sai dai ta tafi asibiti. Baba Sani ya gyaɗa kai. Eh to, ko alama ban yi mamaki ba don kin faɗi hakan. Ni ba ka ce na ce ya kawo ni ba. Ki faɗa min in ji da kunnuwana, shin za ki kai ta wajen amso maganin ko a'a? Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ni Aminatu wace amsa ta dace in ba mahaifina da ya tsare yana jiran jin faɗin saɓanin ra'ayinsu ya ci mini mutunci. Ƙila ma ya mun ba. Ta wani fannin kuma ya zama mini wajibi in tsaya kan aƙidata, in ƙara nuna musu haramcin zuwa wajen boka ko mai sihiri da sunan amso magani. Ke muke sauraro, saboda ba zama na zo yi gidanku ba, baba ya daka min tsawa. Na gyara zama yayin da na bi sauran 'yan kallon da ido har da mijina da yake kallo na kamar ya taso ya shaƙe ni in mutu kowa ya huta. Na sake muskutawa na karanto addu'ata na neman tsari daga dukkan sharri na fara. Baba, tun farkon zancen Kai Ummi wajen wannan bokan ba da son raina muka tafi ba. Allah ya sani fin ƙarfina aka yi. Da aka dawo na ƙi mata amfani da dukkan wani surkulle da ya bayar, sai da su Gwaggo suka karɓa suka rinƙa yi mata. Amma ka tambaye su wani alfanu maganin ya yi? Meye tasirin guru da layin da suka ɗaura mata? Ina sauƙin da bokan ya yi ikirarin za ta samu da zaran ya fara magani? Bayan sun kai masa bunsuru da kuɗin agwagwa ya handame abinsa. Ungwana nan mahaifina ya watso min da kuwa da dukkanin hannayensa yayin da Baba Haladu ya gyara zama yana muzurai ya ce faƙat. Ka ji ta maimaita da bakinta babu ƙazahi ga maganar da na taho na faɗa maka. Baba ya ce ko ni kwantas Haladu yanzu so nake ta faɗa min shin ilimin da take taƙama da shi ne ya hana mata yin biyayya ga iyayenta? Haruna ya ce baba ina ilimin yake wacce ko makarantar boko bata ƙare ba? Iskanci ne kawai da samun wuri. Ka bani izini in tattaka ta idan ta ji jiki dole ta yi abin da ake so. Na kalle shi na ce duk bugun da kake min da can shi baban ke baka izini halan. Eh, ai gara ki nuna masa irin cin kashin da kike mana a cikin gidan nan. Nuna masa ke ‘yar bariki ce. Gwaggo Dudu ta mahaifina ya rinƙa gyaɗa kai alamun abu ya yi nisa ya ce ke ne ke saurare Amina. Faɗa min hukuncin yadda ba ta biyayya ga iyayenta. Ba tare da tsoro ba na sake gyara zama na amsa a koyaushe ni mai biyayya gare ku ce baba. Saboda Ubangiji ya hore mu, mu ‘ya'ya mu yi biyayya gare ku, mahaifanmu, ba ku kaɗai ba hatta aminanku da abokanai na iyaye. Allah ya hore mu da mu yi musu biyayya tamkar yadda za mu yi wa waɗanda suka haife mu. A dalilin haka ne nake bin Baba Haladu sau da ƙafa, ina mishi biyayya, magana mai ɗaci bata taɓa fitowa daga bakina zuwa gare shi ba. Ko na taɓa yi maka mugun kalamai masu zafi masu nuna rashin ɗa'a a gare ka baba? Tabɗijan, amma kin ci uban rainin hankali, uban nawa za ki tsare? Haruna ya zaburo cikin masifa. Baba Haladu ya nuna ni da baki tare da gyaɗa kai. Ya ce, kafin wani ya sake magana, na gyara zama na ce, ina iya yi muku biyayya akan komi, ko da hakan na nufin salwantar rayuwata ce baba. Amma haihata haihatan, tab ba zan taɓa yi muku biyayya wajen tara Ubangijina da wani ba. Har zuwa wajen boka na nufin saɓa wa Ubangijinmu. Me yasa za ku tirsasa ni in yi muku ɗa'a? Kuma kai baba, cikin biyayyar da nake maka nesa har yanzu nake zaune cikin gidan da ka zaɓa min in yi zaman aure, duk da illolin da ke tattare da hakan. Ko na taɓa kawo ƙarar halin da nake ciki gare ka? Zaman da nake yi ba daɗi, ba daɗi. To na ji kin yi biyayya gare ni, yanzu ma sai ki ci gaba da hakan, ki yi yadda ake so, ko kya wanye da duniya lafiya. Mahaifina ya faɗi amma ba cikin faɗa kamar yadda ya fara ba. Gwaggo Habi ta saka bakinta a karon farko tunda aka taru ta ce, Ni ko da za ku ji ta tawa a ƙyale Amina haka nan, tunda tana da hujjoji. Ke Dudu, ki ɗauki yarinyar ku maishe ta wajen malam ɗin, faƙat. Haruna ya ɗaga mata hannu. Wai ke Gwaggo, me yasa kike goyon bayan Amina ne? Da duk zance ya tashi, sai ka ce wacce kike tsoronta. To wallahi in dai ‘yata ce an kai wa malam ita an gama. Sai dai ko in za ta haɗiye rayuwarta ta mutu. Na yi murmushin ƙarfin hali na ce, inda ragamar rayuwar tawa a hannunka yake da tuntuni ka kashe ni ai. Ni yanzu na ƙara magana ta. Baba Haladu ya kalli mahaifina da jikinsa ya sanyi ya ce, yaya za mu tafiyar da harkar ga tunda ka ji inda ta tsaya? Ban taɓa tunanin ko a gabanka za ta jajirce haka ba, na rasa abin da ke damunta. Baba ya nisa zuwa can ya ɗago ya ce, na gano inda matsalar take. Shin matar ƙanina Aliya na yawan zuwa wajen Amina? Gwaggo Dudu ta yi farar ta amsa. Ko shakka babu, idan bata zo ba kullum suna manne da wannan shege. Baba Sani ya ce, to kaji mai ziga ta nan. Ita da ka ganta nan duk wani harka ta nasara tana cikinsa. Wai baka ga har mota take ja ba? In ba lalacewar duniya da zamani ba ina mace ina tuƙin mota da koyi da namiji. Baba Haladu ya ɗan sassauta murya shi ma ya ce, da gaske ka tabbata ita dai Hajiya ce silar duk wani iya shege da Amina ke rattabo mana? Baba Sani ya ansa, ahab zancen kake so. Ko dai ka ɗauko matakin hana Aliya zuwa gidan nan ko kuma ta ci gaba da haddasa muku fitina ta hanyar cusawa Amina. Sirigina ya soma sosa ƙeya cikin ransa yana faɗin anya na aikata haka kuwa bayan alkhairin da nake samu idan ta taho? A fili kuwa ya ce zan duba in gani lallai dole in san abin yi.
Haruna ya kalle su cikin ɓacin rai ya ce, da na san haka za ku yi mata sassauci, wallahi da ban ɓata lokacina na zauna ba. Hala wai asiri ta yi muku da kuka kasa ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki sai kame-kame kuke yi. Baba Haladu ya harare shi, to tashi ka rufe mu da duka tunda mun gaza kai ga ɗaukan matakin da ya kamata. Sakarai, ko an ce maka duka da zagi ne kaɗai hanyar ladabtar da mace. Baba Sani ya kalle shi ya ce, kash, daɗina da gobe saurin zuwa. Me kake ci na baka na zuba? Shin gani kai an tashi zaman nan ban yi wani abu ba? Ya juyo gare ni ya ci gaba. Je kike ɗauko min wayar da kike bugawa antin taki tana baki shawarwarin wofi. Na yi rauro da idanu na ce, Baba Hamza ne fa ya bani wayar. Baba, kuma ba Anti Aliya ke ziga ni ba. Ina bin koyarwar addinin Islama ne. Cikin jin zafi Baba Haladu ya ce, ban ji zafin furucinki ba don kin haɗa da mahaifinki kin ce ba mu da addini ba. Baba Sani ya ce, haƙure Haladu, banni da ‘yar jakar uba. Kin tashi kin ɗauko min wayar ko sai na kafe ki da mari. Na miƙe da sauri da na ga alamun ya fusata. Yana iya kai min bugu ya zama babu mai ceto na sai dai masu zuga shi ya lallasa ni. Na yi cikin gida da gudu na ɗauko wayar. Na cire sim ɗina tukunna. Na goyo Ummi da na taras ta farka daga bacci na dawo na miƙa masa. Ya karɓa ya jefa a aljihu yana faɗin, na kashe wannan wutar kuma ta wannan ɓangaren. Haladu, ka yi haƙuri don Allah ka yafe mata laifukanta. Kai kuma mijinta na baka izini ka yi duk yadda ka ga dama da ‘yarka, tunda kai kake da iko da abinka, ka ƙyale ta ta yi ta haukarta. Sakaryar banza wacce bata san inda duniya ta sa gaba ba. Haruna ya ji daɗi sosai ya duƙa yana zuba wa mahaifina godiyar an ƙara ba shi damar ya yi ƙuliƙulin kubura da ni. Su Gwaggo suka kakkaɓe zani suka shiga cikin gida suka bar ni da mahaifina yana ƙara jaddada min zai iya yafe ni muddin na ce zan kawo musu taurin kai ko na ƙi bin umarninsu ko mummunin abin da suka sa ni yi kuwa. Na durƙusa na roƙe sa gafara kamar kullum, kana na kwanto 500 da na ƙulle a hannun zani na na miƙa masa. Ya karɓa cikin sakin fuska ya ce, wannan na menene kuma? Na neman albarka ne, ka yi haƙuri yanzu bana sana'ar komi. Ya ƙara faɗaɗa murmushinsa, to madalla, Allah ya miki albarka. Zan taya ki addu'ar samun wata hanyar sana'ar. Ai tun da na ga kin tattara abin sanyin kin kai wa mahaifiyarki. Na ce, amin baba, na gode, a gaida su inna. Daidai nan hawaye suka cika min idanuna na takaici, hatta da albarkar da mahaifina zai sanya min sai na haɗa da cin hanci ko na saya. To na tabbatar da ban bashi ko sisi ba haka zai fita gidan nan yana fushi da ni. Duk da na san ba gagarumin laifi na masa ba, zuciyata ba za ta samu nutsuwa ba. Albarkar da ya sa mini kuwa ya sa ni cikin farin ciki da har bayan tafiyarsa da na shiga gidan. Surutan su Ladi bai sa raina ya sosu ba. Ni Aminatu na ga isa da mallaka yayin da Haruna ya shigo ya fisge Ummi daga bakin nono da take sha, ya miƙa wa Gwaggo Dudu da ke tsaye gefenta riƙe da zanin goyo da majanyi. Ta jefa Ummi a bayanta ba tare da ta ce min komai ba ta fita. Haruna ya tsaya yana min kallon biyu uku. Yana jiran in tanka ya daki na kuɗinsa. Na yi biris da shi, hakan bai yi masa daɗi ba. Don na lura tun tafiyar mahaifina yake neman sanadin da zai tara min gajiya. Ya saki dogon tsaki ya kafa min ido ya ce, na ɗauki ƙudurin kai ‘yata wajen malam, idan kina da magana ki yi. Shiru ban tanka ba, ya buɗe baki zai ƙara magana baba ya kira shi. Ina kake? Ka zo ku wuce mana, ka bar mutane a tsaye. Ya juya ya fita yana kwata. Suna tafiya na kwashe tufafina da na Ummi har da na mijina na fara aikin wanki, tunda ko da ya ƙara aure ni ke ci gaba da wanke tufafinsa. Amaryarsa ta ce ba za ta iya aikin wahala ba. Ko nata tun tana gida bayarwa take yi wajen masu wanki da guga. Dan ta ina tsakiyar aikin sai ga ta ta isko ni, muka gaisa kamar yadda muka saba. Ta ɗan yi shiru, ni kuma na ci gaba da ɗaure kayana tana tsaye tana kallo na. Zuwa can na ga bata da niyyar tafiya. Na daina matsa wata rigar mai gidan na ɗago na ce, Rabi'a, ko wani abu kike so? Ta ja numfashi kafin ta jawo kujera ta zauna ta ce, wasu ‘yan tambayoyi nike so in ɗan yi miki da fatan ranki ba zai ɓaci ba. Na ci gaba da abin da nake yi kafin na amsa. Allah ya sa na san amsoshin. Bismillah, ina jinki. Ta gyara zama tukunna. Tunda na shigo gidan nan wajen watanni 2, a na uku kenan, na sa ido na lura halayen mutanen gidan nan kaf sun raina ki. Sun sanya miki ido, babu mai yaban dukkanin hidimomin da kike yi a tsakar gidan nan sai dai Gwaggo Habi.
Ita ma tana yi tana shakkar masifar waccan tsohuwar Gwaggo Dudu. Su kuma waɗancan matan sai kishinki suke yi, suna Allah Allah su aibata ki. Ga hassada da ƙyashinki da ya cika musu zukata. Me kika yi musu da zafi haka? Na sake matsa wandon da na wahala wajen wankewa saboda uban datti da ya yi, tana bi na da ido. Ta kasa haƙuri ta nuna kayan da hannu ta ce, gaskiya kin zama 'yar wahala, yaushe zan tile in rinƙa yi wa ƙato wanki. Na yi murmushi na ce, Rabi'a kenan, eh to a idanunki ko idanun wasu matan suna iya kirana da 'yar wahala. Amma ni a wurina wanke kayan mijina na nufin kwaɗayin neman yardar Allah ne da samun ladan kyautatawar da nake masa. In har wanda kike yi domin sa yana ganin wahalar taki yana yabawa kenan. Ina fa lura da shi, shi kanshi kafin ki yi abu ya yaba sai an sha ruwan dala. Dan me za ki dinga wahalar da kanki? Ana kyararki.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.